Shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kai ziyara wata babbar ma'aikatar ƙera drone a ƙasar Turkiyya a ziyarar da ya kai a ranar shekaran jiya. Ko me hakan yake nufi? Sai ku biyo mu a cikin wannan labarin. A ranar jiya ne dai aka hango wasu fotunan shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kai ziyara a wata babbar ma'aikatar ƙera drone da ke ƙasar Turkiyya. Kamar yadda kuka sani, tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Turkiyya akwai kyakkyawar alaƙa, musamman a fannin sayen makamai wanda jamhuriyar Nijar take aiki da su. Kamar yadda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana a cikin wani zama da ya yi tare da shugaban ƙasar na Turkiyya a ranar shekaran jiya. Inda shugaban ƙasar ya tabbatar ma duniya da cewa mafi yawanci kayan aiki da jami'an tsaron ƙasar Nijar ke aiki da su ƙirar ƙasar Turkiyya ne. Kuma ya yaba da dangantakar da ke tsakanin ƙasar Turkiyya da jamhuriyar Nijar. Wannan ziyara da aka ga shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kai a wannan babbar ma'aikatar ƙera drone ta ƙasar Turkiyya ta sa mutane na tunanin cewa ko ƙasar Nijar za ta ƙara sayen wasu manya-manyan jiragen yaƙi ne daga ƙasar Turkiyya. Idan ba za ku manta ba, a shekarar da ta gabata ƙasar Nijar ta sayi wasu manya-manyan jiragai wanda ƙasar Afirka da dama ma ƙasashen Afirka babu irin waɗannan jiragen masu suna Ashkur. Waɗannan jiragai a yanzu haka suna ci gaba da aiki a ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar, kuma suna ba da gudunmawa sosai ta fannin tsaro a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. A wannan ziyara da shugaban ƙasar Turkiyya ya gayyaci shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, an ga kuma shugaban ƙasar ya kai ziyara a wani babban kamfani da yake ƙera irin waɗannan manya-manyan jiragai na yaƙi. A cikin wannan tattaunawa da aka yi a ranar shekaran jiya tsakanin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani da kuma shugaban ƙasar Turkiyya, akwai wasu abubuwa da suka faru wanda a yanzu haka suna yawo a kafafen yaɗa labarai, wanda ana jinjina ma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda kuka san, shugaban ƙasar akwai shi da sanin tarihin ƙasashenmu na jamhuriyar Nijar, musamman ƙasashen Afirka ma gaba ɗaya. Shugaban ƙasar ya ba duniya mamaki yadda ya ɗauko wani tarihi wanda shugaban ƙasar na Turkiyya ma ba tare da ya san wannan tarihi ba, ya tsaya yana sauraron shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yana kallon shi. Ya ɗauko wani tarihi ne irin alaƙar da ke tsakanin ƙasar Turkiyya da jamhuriyar Nijar da shekaru da dama da suka gabata, wanda muna ganin shugaban ƙasar ma sai da ya yi mamakin sanin wannan tarihi da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi. Wannan bidiyon dai ya ɗauki hankalin al'umma da dama, inda wasu mutanen cikin ƙasashen Afirka suke yaba ma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani da kuma mamaki irin yadda yake samun labarai da kuma mamakin yadda ya san tarihi. Shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani gaskiya jajirtaccen jarumi ne, kuma dangane da aikinsa yana gudanar da bincike a kan kowane lokaci domin ganin cewa ya san me ke faruwa a cikin ƙasashen duniya gaba ɗaya.
Dole na matasa sun tashi, maimakon a koya musu sana'a ko a ɗan ba su jari, an ƙiya, sai Turawa su zo da kuɗi su rarraba musu. In sun ka rarraba musu, su ce musu ku je ga addinin gaskiya, su je su kashe mutane. Dukiyarsu ga bayan Allah. Sannan kuma Allah shine wanda ya girmama ukuba ga mutanen da suke da shi suka hana, marowata kenan. Sannan muka yi tsira da salati su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine mafi alkhairin halitta ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma muka yi salati ga sahabbansa da alayensa waɗanda suke tsarkakakku masu albarka, da kuma wanda ya bi su akan tafarki na gari har zuwa ranar ƙarshe. Bayan wannan, na yi makaina da ku wasici da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, domin jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ita ce mafi girman wasiya da Allah ya yi ma mutanen farko da na ƙarshe. Tsoron Allah subhanahu wa ta'ala shi ne babban abin da ke gyara kowace al'umma. Ba al'ummar da za ta gyaru babu tsoron Allah tare da ita. In dai ya zamanto sai an sa doka kuma an sa mai tsaronta, to babu tsoron Allah kenan. Wannan shine dalilin da ya sa muke duk cikin matsaloli a duniya. Yau mota ba yiwuwa mota ta tafi babu burki, domin in babu burki yanzu na za a halaka. Haka jirgin sama bai yiwuwa ya tafi babu abin da zai taka masa burki ya yiwu ƙasa. In an tafi kenan an tafi, ba za a dawo ba. To haka ɗan adam in babu tsoron Allah, to kamar mota ce tana gudu 200 ko fiye da 200 babu burki da ita. Haka kamar jirgi ne yana gudu a sama bai da burki, kaga halaka tana kusa. To haka ne ɗan adam yana ta babu tsoron Allah, domin tsoron Allah shi ke maka burki, shi ke taka maka burki, ya nuna maka abin nan da kake son ka aikata bai dace ba, sai ka hannu don Allah.
Sannan tsoron Allah shine zai sa ka ya ingiza ka, ya tura ka ka je ka aikata abin da Allah yake so, ya wato zaburar da kai zuwa ga abin da Allah subhanahu wataala yake so. Kenan in babu tsoron Allah, to babu al'amura duk sun lalace. Dalilin da ya samu cikin matsaloli gaba ɗaya na rayuwa, tsoron Allah ne babu. Mutane suna tsoron mai gidansu. Mai gidanka yana son abu sai ka yi, bai so sai ka daina. Mata suna tare da mazansu, suna jin tsoron maza amma ba su jin tsoron Allah. Idan mai gida yana nan, salloli gaba ɗai za ta yi su a lokaci saboda ta san yana son sallah. In ta aure wanda bai damu da sallah ba kuma, ta daina yin sallah. In ta aure wanda yake son a sa hijabi, ta sa hijabi. In ta aure wanda bai son a sa hijabi, to ba ta sa wa hijabi, sai ta hita irin yadda yake so. Kenan dai a taƙaice mai gida ake yi ma wato addini. Haka mutane in suna tare da wani mutum wanda yake mai gidansu, ana harka ta kasuwanci ko shago, to tare da mai gida ne yake. In mai gida na nan yana son addini, sai ga yana ɗaukar buta yana arwala yana sallah, mai gida yana nan. In babu mai gida nan ya balaguro kuma, sallah ma ba sai ya daina ko ya ɗauki congé, hutu da wanda bai san congé ba, wanda bai jin Faransanci. To dan haka al'amuran mu tsoron Allah ne yayi karamci, shi da al'amura suke ta lalacewa. Yau hatta da doka da za a aza ta ƙasa, in mutane na tsoron Allah, ai ba su buƙatar sai an sa wanda zai tsaron su. Amma me yasa? Saboda babu tsoron Allah tare da mutane, dole sai an kawo jami'an tsaro. Za ka bar wani abu ba don Allah ba saboda akwai jami'in tsaro. In an ka kawo police ko an ka kawo soja ko an ka kawo jandarma, in ba irin wurin da babu waɗanda ne aka kawo dogari, shi kenan sai ka bari. Amma ba wai don Allah ka bari ba, a'a, dogari ka gani ko ɗan sanda ka gani ko jandarma ka gani ko soja ka gani. Wannan shi ne shi yasa al'amuran mu kahin ka samu wanda zai yin abu don Allah ya bar shi don Allah akwai wuya. Galibi abin da ke samun bar wani abu wahala ce, ko abin ko ka ce kai bai yiwuwa. In ka ga mutum yanzu bai zalunce ka ba, ba wai bai son ya zalunce ka ba ne, a'a, ya san da ba zai iya zalunta ka din ba ne, ko yayi zaluncin to zaka iya kwata haƙƙinka, to sai ya barka ba don Allah ba. Amma in dai zai zalunce ka, Allah ɗaya zai sa kanka ba, to shi na aikatawa. Dole na mu shiga cikin matsala musulmi. To ala ayyati hal dai, khutban mu ta yau za ta tattauna ne akan abin da wato wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'o'in ɗan adam waɗanda ba su da kyau. Shi ɗan adam akwai ɗabi'o'i da dama tattare da shi waɗanda ba su da kyau. To waɗannan ɗabi'o'in kuma dama shaiɗan ya ɗauki alƙawari sai ya hallakar da ɗan adam. Ayoyi daban-daban da hadisai sun yi bayanin wannan. Aya ta cikin Suratul A'raf, shaiɗan ya gaya ma Allah ya ce: "Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim", zan zo musu ta gaba, "wa min khalfihim", zan zo musu ta baya, "wa an aymanihim", zan zo musu ta dama, "wa an shama'ilihim", zan zo musu ta hagu. Shaiɗan da kanshi ya ce ma Allah: "Wala tajidu aktsarahum shakirina", da yawan mutane ba za ka same su masu gode maka ba. To sai malamai da suke tattaunawa sun ce, to me yasa bai ce zan zo musu ta ƙasa ba, min tahtihim, an gane ko, wa min fawqihim? Wasu malamai suka ce saboda abin da yasa bai ce min tahtihim ba, saboda dan adam in ya mutu an sashi cikin ƙasa, babu ta inda za a zo mai. In ya mutu musulmi ya mutu musulmi, in ya mutu kafiri ya mutu kafiri, kenan babu ta a zo mai ta ƙasa. To me yasa bai ce ta sama ba? Sun ka ce saboda rahama Allah daga sama take zuwa, kuma bai isa shiga tsakanin Allah da bayin shi ba. Wasu malamai haka suka ce. Wasu kuma malamai suka ce a'a, nan da ya faɗi dama da hagu, gaba da baya, ma'ana a uslubin Larabci yana nufin zan zo musu ta ko ina yake nufi. Shi ne abin da ake son a ce. To don haka dai shaidan ya yi alƙawarin zai halakar da ɗan adam. Abin da kuma ke taimaka ma shaidan ya hallaka mutum su ne waɗannan munanan ɗabi'o'i da a cikin ɗan adam. Ɗan adam yana son karkata ne zuwa ga abin da bai da kyau, abin da bai da amfani, abin da yake cutarwa, shine ɗan adam ke karkatowa zuwa gare shi. Shi yasa ka rinka kallon rayuwarka, da ka ga kana son abu, wallahi in ba ka san nassin da ya ce ba, in ka bincika za ka iske abin nan bai da kyau. In dai ba nassi na ya ce a yi ba ko ya ce a bar abin nan, to yanzu na kana faɗawa cikin matsala. Sai kaga ka bar abubuwan da an ka ce ka yi. Sallah ga ta ana cewa a yi, sai ka ƙi yin sallah, ko ka yi irin wanda nan kaga so, ba irin wanda shari'a ta ce a yi ba. To yana da kyau mutum ya rinka tafaqqud na ahwalikin shi. Ya ku ƴan uwa musulmi, wace ɗabi'a ce daga cikin waɗannan ɗabi'o'i waɗanda dama shaitan yana ribantar waɗannan ɗabi'o'i ya ƙara ingiza mutum ya tura shi cikin halaka? Shine wato abin da ake kira rowa. Wasu na cewa rowa da Hausa, wasu na cewa rewa. Shine ake kira albukhlu, wato rewa kenan. Ita rewa malamai sun yi bayanin abin da ake nufi da ita. Akwai ta'arifat daban-daban da malamai sun kai. Wasu malamai sun ce abin da ake ce ma albukhlu, rewa, shine wato al-imsak anil infaq, mutum ya kame daga ciyarwa, saka dukiyarsa, fil mawadi'i allati yanbaghi An yunfiqa fiha, wuraren da ya dace ya sanya. To wannan ana kiran shi al-bukhl. Duk inda ya dace ka sanya dukiya, kana da halin da zaka yi ba kai ba, to nan sai a kira ka marowaci. Waɗansu malamai sun ce abin da ake nuhi da rowa shine wato al-imtina anil ata ma'al qudra, mutum ya ki ciyar da dukiyar shi tare da yana da ikon da zai ciyarwa. Sannan kuma waɗansu malamai suka ce a'a, abin da ake nuhi da rowa, ta'arifin su jam kanzul mal, ka taskance dukiya, wa jam'uhu, ka tattara dukiya ka rirrike, wa adamul infaqi fi mardatillahi subhanahu wa ta'ala, ka kisanya dukiyar nan inda Allah subhanahu wa ta'ala ce a saka ta. Wannan shi ake kira rowa. To duk in muka dibi waɗannan ta'arifat, ikhtilafu tanawwu ne, babu wani ta'arifi wanda ya karyatar da wani. Shi yasa in magana ta kai 100, in musu karo da juna ba, to ba a cewa wannan ta kore wannan, sai a ce ikhtilafu tanawwu ne. Ya ku ƴan uwa musulmi, ita rowa ɗabi'a ce mummuna wadda take tasiri, kuma mummunan tasiri ga ɗan adam. Balma wani lokacin mutum zaka ga zai yi rowa har a karan kansa ya yi ma kansa rowa. Sannan kuma wani lokaci mutum zai yi rowa ga bayan Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma wani lokacin zai yi ma mutane mafi kusa da shi ya yi musu rowa. Malamai da suke tattaunawa game da rowa sun yi maganganu daban-daban. Shine cewa waɗansu malamai sun ce ita rowa ana kasa ta ne gida biyu manya, wato al-bukhlu al-maddi da al-bukhlu al-ma'nawi, ma'ana rowa ta abin da ake gani da rowa abin da ba a gani. Wace rowa ce ta abin da ba a gani? Shine yin rowa ko rewa da ilimin da Allah ya baka. Akwai mutanen da suna da ilimi, sawa'an ilimi ne na addini, sawa'an ilimi ne na wato duniya na bincike, sai kaga suna rowa da abin da Allah subhanahu wataala ya ba su. Sannan akwai waɗanda suke yin rowa da kuma almadiyat, shine abin da Allah ya ba su, dukiya, kuɗi Allah ya baka, kaga kuɗi ana ganin su, ba kamar ilimi suke ba. Abinci da Allah ya baka wanda zaka iya ciyar da mutane, to kaga ya wato kenan ruwa ta kasu gida biyu. Sai dai ita ruwan nan malamai sun ce maratib, ma'ana wato mataki mataki ce. Yanzu za mu faɗi waɗansu mataki guda biyu, sannan ƙarshen khutba mu cike da wani bayani wanda ke da alaƙa da wannan. Shine cewa mai jin larabci yana jin ana cewa akwai ashuhu kuma akwai albukhlu. Da yawa daga cikin ɗaliban ilimi in ka tambaye su albukhlu, sai ya ce maka rowa, ashuhu sai ya ce maka rowa. Dukkan sun zo cikin Alqur'ani, an gane ko? Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl ko bil bakhl a sabanin qira'at. Sannan kuma wa uhdiratil anfusu shuh. To kaga duk da rowa ake fassara su. Amma malamai suke cewa da suka san larabci ƙwarai, abin da ake kira ilmul furuqul lughawiyya, ka san bambanci tsakanin kalmomin larabci, zaka ga ma'anar su kamar ko ɗai ce amma ba ɗai bace. To me bambanci? Waɗanda suke suna zarfafawa wajen bincike kan kalmomin lugha sai sun kace in an ce al-bukhlu shine mutum ya zama to yana da rowa bai bayarwa. Ashuhu kuma waɗansu malamai sun kace shi cikin zuciya yake, ita ko rowa tana bayyana ne. Kenan shi ashuhu shine masdarul bukhl. Waɗansu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi da ashuhu shine wato mutum ya zamanto yana son tara dukiya ƙwarai, kuma yana hana waɗansu bai basu, sannan kuma shi bai son ya ga wani da dukiya. To kaga wannan shuhu kenan. Waɗansu malamai suka ce a'a, shi albukhlu kana da baka son ka bayar kuma baka basuwa din. Shi kuma ashuhu baka da ma baka son ka bayar. Don akwai talakan da shina burin Allah ya bashi dukiya wulakantar da mutane. Sai ka ji mutum ya ce, "Haba, bari in ni kuɗi mutane za su gane kuɗin su." To tunda mutane za su gane kuɗin su in kai kuɗi, mu ba fatan kai kuɗi, muna fatan ka mutu matsiyaci, tunda suna kake ka cutar da mutane da dukiyarka. Ma'ana dai ashuhu suna nufin wato ya fi tsanani, wato kana iya cewa ashuhu shine tsananin ruwa, domin ita ruwa mataki mataki ce. Ya ku ƴan uwa musulmi, kenan sai malamai suka yi bayanin cewa wato shi ita ruwa tana da mummunan tasiri ga ɗan adam, tana da mummunan tasiri gare shi akan shi akan karan kansa da kuma al'ummar da yake rayuwa a cikinta. Tana haddasa abubuwa masu yawa. Ga daga cikin abubuwan da rowa take haddasa ma ɗan adam, abu na farko shine al'uzla al-ijtima'iyya, wato yana sa mutum alaƙar shi ta yi rauni da mutane, mutane su nisance shi. Dukkan zamanto kana rowa da abin da Allah ya baka, to zaka ga mutane ba sa ƙaunar mu'amala da kai. Yanzu zaka iske wani mutum.
A unguwar talakawa yake rayuwa, kuma babban mai kuɗi ne, amma babu ruwan mutane da shi. Saboda ni? Saboda babu ruwa ne da taimaka ma mutane. Sai ka gaba ba ruwan kowa, sai ya biyo ya wuce, ko gidan shi wata matsala ta samu, ba ruwan mutane da shi. To abin da ya haddasa mai wannan, ya haifar masa da wannan.